الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ibadullah, kamar inda kuka ji cikin harshen Larabci da harshen Turanci, wannan khutba tana magana ne akan waɗannan manya-manyan kwanaki waɗanda babu waɗansu kwanaki, in dai maganan wato kwana ne, yini, to babu waɗansu yininnika a duniya da suka yi waɗannan yininnika guda 10 da muka shiga na farko yau, wato kwanaki guda 10 na wato Dhulhijja. Ibadallah, mu sani cewa wallahi duk wanda ya gan shi a wannan rana ita godiya ga Allah. Ba wani tagomashi, ba wani alkhairi da Allah yi maka falala a cikin wannan shekara fiye da a ce ka riski waɗannan kwanaki guda 10. Yanzu waɗansu last year tare muka yi wannan kwanakin da su, amma this year sun ansa kiran Ubangijinsu, ba da su za mu ba. Ashe kai da Allah ya kawo ka, bai dace ka yi wasa da waɗannan kwanaki ba. Wallahi ba ka da tabbas cewa idan wannan kwanakin suka wuce ba da za a yi da kai. Ba ka da tabbas, ba ni da tabbas, ba ku da tabbas, ba mu da tabbas. Da yawa sun tafi, wani ma jiya ya rasu, Allah bai nuna mai wannan kwanakin ba. Gashi ya ɗauki buri zai, amma ina. To ashe idan ka ganka, wallahi idan Allah ya raya ka kwana ɗaya akan ɗan uwanka wanda ya mutu jiya, wallahi Allah ba ƙaramin falala ya baka ba. Ballantana irin waɗannan kwanaki guda 10. Ba wani aiki na ƙwarai da za ka aikata a cikin waɗansu kwanaki da suka kai waɗannan kwanakin. Shi yasa kuɗubar mu ta fara da taken cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda isanya kwanaki guda 10, waɗannan kwanaki min afdalil ayyam, su ne mafifitan wato kwanaki, bi gairi istithna'in, ba togiya. In dai maganan kwanaki ne, ko kwanakin Ramadan ba su kai waɗannan kwanakin ba. Amma idan ana maganan daruruwa ne, to shine daruruwan wannan 10 na ƙarshe na Ramadan suka fi waɗannan suka fi kowane daruruwa. Su ma arzikinka makanci ƙasa, su ma saboda akwai Lailatul Qadr a ciki. Allah kuwa ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Shi ma Lailatul Qadr saboda an saukar da Qur'ani a cikinsa. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda ka san duk abin da ya rabu Qur'ani, to sai kaga ya fi komai daraja. Godiya ta na shaida babu abin bautawa ta cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Sannan na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a yi ba, ba za a yi ba, ɗan Abdullah, bawansa ne kuma manzansa ne, kuma shi ne mafificin halittu gaba ɗaya. Duk wani halitta ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. San shi ibada ne, ambatansa ibada ne. Ba wani a duniya wanda za ka ce wai ambatansa ibada ne sai shi ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina daga cikin rahamar Allah mai buwaya da ɗaukaka ga bayinsa, wato ya mana wato baiwa ta waɗansu kwanaki masu albarka wanda yake ninninka ladaddaki a cikin waɗannan kwanaki, yake ba da lada mai yawa. Wannan rahama ne daga wajensa da kuma kyauta daga gare shi. Daga cikin waɗannan kwanaki akwai waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu aiki da za a aikata a cikin waɗansu kwanaki da suka fi girman daraja da girman lada fiye da waɗannan kwanaki. Sahabai suka tambayi manzan tsira, manzan rahama, suka ce har jihadi ya manzan Allah sallallahu alaihi? Ai mun san abin da ake samu a cikin jihadi, an san kuma ɗauki ba daɗin a cikin jihadi, saboda su sun sani. Munan aka ce wato labari bai kaman gani ba. Ai su sun san me ake samu a cikin jihadi, kuma sun san wahalan da ake ci a cikin jihadi. Shi yasa suka tambayi manzon tsira, har jihadi ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce har jihadi, sai dai mutumin da ya fita da rayuwarsa, ya fita da dukiyarsa, Kuma ya tafi bai dawo da komai daga haka ba. Shi kaɗai ne za ka haɗa shi da ladan wannan ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Saboda Allah, mai muke jira? Wanda kuma baiwa ce Allah bai mana ba. Haka nan ya zo a cikin wani hadisi, wannan hadisi ina nuna mana cewa manzon Allah yana nuna mana zuwa falala aiki a cikin wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Sannan ya mana bayani cewa ladan aiki na ƙwarai a cikin wannan kwanaki ana ninninka sa cikin wato irin ninka wanda ba a yi a cikin waɗansu kwanaki da ba shi ba. Da haka ashe kaga wajibi ne akan musulmi ya ƙoƙari ya ci ribar waɗannan kwanaki, ya yawaita ayyuka na ƙwarai a ciki. Wa min ajalli ta'a, mafi ɗaukakar ɗa'a da za ka yi, an gane ko, a cikin waɗannan kwanaki akwai zikirullahi azza wa jalla, wato ambatan Allah mai buwa da ɗaukaka. Fadhkurullaha dhikran kathira. Mu rinka yawaita ambatan Allah, ambato mai yawa a cikin waɗannan kwanaki. Wa a'zamu dhikr, sannan mu sani cewa mafificin zikiri shine qira'atul Qur'an, shine karatun Alqur'ani mai girma. Ka yawaita karatun Qur'ani mai girma. Yanzu wani wallahi tun daga Ramadan bai sake ɗaukar Qur'anin shi ba. Suna nan da yawa, suna nan da yawa. To wallahi yanzu ka je ka kaɗe mai ƙura, lokaci ya yi. Dama shi Ƙur'ani ana so ka bashi lokaci kullum, ka sa timetable cewa lokaci kaza karatun Ƙur'ani zan yi. To in ma ba ka yi, to ga kwanaki guda 10, mafificin zikiri shine karatun Ƙur'ani, wa takbir, da kabarbari, wa tahlil, da la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa tahmid, da wato da godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad da wannan sa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu waɗansu kwanaki masu girma a wurin Allah da mafiya soyuwa gurin Allah, wannan ayyuka na ƙwarai a cikin wannan kwanaki suka fi soyuwa ga Allah fiye da waɗannan kwanaki. Fa akthiru fihinna tahlil. Manzon Allah ya ce ku yawaita tahlili a ciki, ku yawaita la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa takbir, ku yawaita kabarbari, wa tahmid, ku yawaita alhamdulillah, alhamdulillah, ku yawaita wato godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ƙunshi ayyuka na ƙwarai, wato aikata farillan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. Ka san mu sani cewa ka san akwai wanda za ka ga yana sadaka baya zakka. Kaga wannan an faɗi, an gudu ba a tsira ba. Duk mutumin da yake yin sadaka ta nafila baya zakka, wallahi ya yi aikin banza, ya yi shirme. Ba kai farilla ba ka zo kana yin nafila. Ku duba wannan, malamai suke cewa ko da cikin Ramadan haka ka je tahajjudi, ka kwana kana tahajjud, da asuba ya zo sai bacci kwashe ka ba kai ba, ya ce ka yi aikin banza. Ai ana farawa da farilla ne, sannan me? Sannan nafila ta biyo baya. To shi sa malam a nan ke cewa wa yashmilu al-amalu salih al-fara'id, farillai. Baka sallah farilla akan lokaci sai yawan nafila, wallahi ba za ta amfane ka ba, wallahi ba za ta amfane ka ba. Wal wajibat, da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya wajabta, da dukkan waɗansu ayyuka managarta, da ayyukan da shari'a ta yadda da su, da ayyuka na taɗawu'i. Bayan kayi nafilfili, kayi zaka, kayi sadaka, kayi salloli na farilla, kayi nafiloli, kayi azumin Ramadan, kayi nafiloli, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, domin shi aiki na ƙwarai ina jawo aiki na ƙwarai dan uwansa ne, in dai an yi, an tsaya an yi da kyau. Daga cikin wannan taɗawu'i akwai sallah, akwai sadaka, akwai azumi. Wa bil akhas, mala ya ce musamman ma azumin ranar Arfa. An gane ko? Kamar inda kuma wannan umarni ya ƙunshi hani game da mai mutum ibar abubuwan da Allah ya hana shi, da duk abubuwan da shari'a ba ta so.
Idan ma kana yi waɗannan kwanaki guda 10, jingine jingine wannan ayyukan da kake, nisance su. Wannan kwanaki ne da ake neman rahma, domin kwanaki ne da ake ninninka ayyuka na ƙwarai. Saboda kar kai wasa, kuma ka sani cewa ba a bori da sanyin jiki. Daga cikin falalan waɗannan kwanaki guda 10, a ciki akwai ranar Arfa. Kuma wannan ranar Arfa shine Allah ya kira shi yawmul hajjil akbar. Azumi a wannan rana ta Arfa yana kankara wato zunuban da mutum ya aikata shekaran da ta wuce da shekaran da muke ciki. In dai ka yi azumin Arfa, to last year da abun da ka aikata shi Allah ya yafe maka. Haka nan shekaran da kake ciki shi ma Allah ya yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Daga cikin falalar waɗannan kwanaki akwai yawman nahar, akwai ranar suka, shine wato rana ta 10 na wannan wata na Zulhijja, shine farkon ranar idi na layya. Sannan mu sani cewa layya sunna ce ta ubanmu Annabi Ibrahim, wanda yi mana suna musulmi, wanda alladhi amarna bi ittiba'i millati, wanda aka umarce mu cewa mu rinka bin mai wato mu bi millati, mu bi addinin sa, mu bi tsarin addinin sa. Kuma sunna annabin mu ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Da haka ita layya an shar'anta a littafin Allah a cikin Qur'ani, an shar'anta, sannan an shar'anta a sunnan manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ijma'in musulman duniya gaba ɗaya, ba wani musulmi da ya fito yake cewa ai layya ai ba ta da kyau, ai layya makaruhiya ce ko a'a, ba taɓa samu ba. Ijma'i ne na musulman duniya. Sannan ita wannan layya da ita ne waɗanda mu da ba mu je aikin hajji ba da sauran 'yan garuruwa da ba su je aikin hajji ba suke tarayya da alhazai wajen neman kusanci ga Allah. Lokacin da su alhazai suke yanka wato hadaya ɗinsu, mu kuma nan waɗanda ba mu je aikin hajji ba, mu kuma sai mu nemi kusanci ga Allah da yanka layya, ga wanda Allah wato ya baiwa dama, ga wanda Allah ya horewa. Allah ya hore mana abin da za mu yi. Daga cikin falalan waɗannan kwanaki, wato manya-manyan ibadu sun tattaru a cikin wannan kwanaki, wanda ba waɗansu kwanaki da ibadu suka haɗu a ciki. Na farko akwai sallah a ciki, akwai azumi, akwai sadaka, akwai kuma hajji. Ba waɗansu kwanaki da suka tara waɗannan abubuwa wato guda huɗu. Bayan haka mu sani cewa daga cikin ayyukan da ya kamata mutum musulmi ya kwaɗaitu a cikin waɗannan kwanaki guda 10 shine yawan tuba ga Allah da kuma tuge kansa da nisantar dukkan wani wato saƙo da dukkanin zunubai. Mutum ya nisance su a wannan lokacin. Ka yi haƙuri, dama can haramin ne, an hana ka, to amma a cikin wannan kwanaki an fi tsanantawa, domin kwanaki da wani season ne da Allah ya bayar wanda za a yi kasuwanci tsakanin mahalicci da abin halitta. Kamar inda ya wajaba mutum ya kwaɗaitu akan yin yawan aikata sallah, domin ita sallah mun sani cewa ita ce mafi ficiyar ayyuka, ita ce mafi girman ayyuka, ita ce tafi kowanne aiki yawan lada. Da haka wajibi ne akan musulmi a cikin wannan kwanaki da ma waɗansu kwanakin ya kiyaye akan ita sallah akan lokutanta da kuma cikin jam'i. Ba wai yi sallar shi shi kaɗai ko a ofis ɗin shi shi da makarraban shi, wannan ba jam'i suka yi ba. Daga cikin ayyuka wanda ya kamata mutum ya kwaɗaitu a kai, wato musulmi, a cikin waɗannan kwanaki guda 10, wato azumi, azumtan waɗannan kwanaki guda 9 ko kuma abin da ya sawwaka. Inda da dama da sai a dama a ce wannan kwanakin guda 9 gaba ɗaya azumi mutum zai ɗauka. Ba waɗansu kwanaki ne mai yawa ba, kwanaki ne guda nawa? Guda 9. In baka yi ma yanzu nan za su sai ka yi da yunwa ma, kuma ba wai ka rasa ba ne, amma saboda shugul sun ma yawa, a shugul wal mashgala. Amma inda in kuma ba a samu ba, a samu yan waɗansu kwanaki, sai a azumta kwana 2 ne, kwana 3 ne. Idan ma ba a samu, wabil akhas, musamman ma ranan Arfa ga wanda ba mai aikin hajji ba ne. Mai aikin hajji Bai halasta gare shi azumi wato ranar Arfa ba. Daga cikin ayyuka wanda ake so a cikin wannan kwanaki guda 10, yawaita kabbara, yawaita tahmidi, yawaita tahlili, yawaita ambatan Allah. Allah ya ce wa yadhkuru ismallah, suna ambatan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin waɗansu kwanaki sanannu. Waɗanne kwanaki sanannu? Su ne waɗannan kwanaki guda 10. Domin haka malaman tafsiri suka fasara cewa waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Dhulhijja su ne ayyamin ma'lumat, wato kwanaki sanannu. Daga cikin abubuwan da ake so mutum yawaita a cikin wannan, wato yawaita duk abin da aka ce maka aiki ne na ƙwarai, nafila ne kamar sallah, sadaka ne, jihadi ne, karatun Qur'ani ne, umarni da kyakkyawa ne, hani game da mummuna ne, duk la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Ko ka haka abin da aka ce maka wannan shari'a tana so a cikin wannan lokaci, kakka bari ka aikata. Hani da mummuna ne ko kuma wato umarni da kyakkyawa ne. Allah ta'ala yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta duba ta yi nazari ta me ta gabatar wato dan gobe kiyama. Sai Allah ya sake cewa ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Hakika Allah mai ba ku labari ne game da abin da kuka aikata. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki da bayan waɗannan kwanaki. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana dukkan ayyukan da za mu gabatar a cikin wannan kwanaki da bayan waɗannan kwanaki. Mu sani cewa ayyuka na ƙwarai idan mutum ya aikata su, to abin da ake so kuma ya yi ƙoƙarin kar ya rusar da su, kar ya lalata su. Kamar da ya kasance wajibi ne akan kowa a cikin nan ya san tauhidi, ya san shirka. Wajibi ne ka san tauhidi, ka san shirka. To wajibi ne ka san ayyuka na ƙwarai, ka san kuma menene yake rusa wannan ayyuka na ƙwarai. Dan kada ka rinka gini kana rushewa da kanka, kana gini kana rushewa da kanka, je lahira baka da komai. Allah ya sauke. Akwai yan uwa da suke neman addu'o'i akan harkokinsu na yau da gobe, muna roƙon Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu. Abin da suke nema na alkhairin duniya da lahira Allah ka ba su, mu ma Allah ka ba mu. Abin da suke tsoro na sharrin duniya da lahira Allah ka tsare su, mu ma Allah ka tsare mu. Yan uwa da ba su da lafiya a gida ko asibiti ko suke yawo da ciwo, Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa rashin lafiya ya zama kafara ga zunubansu. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wannan kuncin rayuwa da ake fama, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah mun tuba mun bi ka, Allah ba za mu iya ba, kai za ka iya, Allah ka yaye mana. Halin da muke ciki na insecurity, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah, waɗanda suke da hannu a ciki bayinka ne, ba su gagare ka ba, amma masu shiryawa ne, Allah ka shirya mana da su. Idan kuma ba masu shiryawa ba ne, ya Allah kai mana maganin su. Yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam ila yau mina hada, muna roƙon daga cikin musulmai Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا غفور يا رحيم يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.